والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu mata, barka da asuba. Ya gida, ya ƙoƙari? On fini jam, no wuro, no munyal, no sumaye, no waireki? To Allah hokku jam, Allah windu baraji, Allah hokku juutal balɗe, Allah yaafo min. Ashe duk Fulani ne a nan kenan. Zan haɗa ku da bare-baren Maiduguri su yi maganin ku. Allah ya saka da alheri. Yau 22 ga watan Ramadana, shekara ta 1426 da 46 Hijiriya, wanda shine ya dace da 22 ga watan uku, shekara ta 2025 a lissafin 'yan boko. Za mu ci gaba da karatunmu na iyaye mata a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, a wannan masallaci na Masjidul Ansar. A yau in Allah ya sa da za mu yi darasi ne akan wato kyautata zamantakewa da iyali. Kyautata zamantakewa da iyali shine tibul ishrati. Mace ta yi kyakkyawan zama da mijinta, miji ma ya yi kyakkyawan zama da matarsa. Akwai wasu abubuwa da malamai suka lissafa suna taimakawa wajen kawo zama mai daɗi tsakanin miji da mata. Mafarkin kowace 'ya mace ne in ta yi aure a zauna lafiya, a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ba daɗi Allah ya jarrabe ka da miji mai fitina, haka kuma ba daɗi ke ma ɗin Allah ya jarrabi mijin da ke idan kina da fitina ko kina da 'yan matsalolinki. To akwai abubuwan da suna taimakawa ƙwarai, ana so a same su a kan mace don zaman ya yi daɗi. Insha Allah ta'ala sai a kula da su, saboda idan mun zo tambayoyi a samu daman ba da amsa. Babban abin da yake taimakawa a ji daɗin zama da mace shine addini. Addini huwal asl. Addini shine asali, addini shine tushe. Saboda hadisin Imam Bukhari da Muslim, Kitabur Rada, wanda Allah ce: "Alayka bi dhati din." Idan za ka yi aure, ka zaɓi mai addini. Duk wanda zai aure ya yi ƙoƙari ya nemi mace mai addini. Ki yi ƙoƙari ki zama mai addini, sai a ji daɗin zama da ke, sai ki more wa gidan aure. Mai gidanki shi ma ya ji daɗin zama da ke. Amma idan ba ki da addini, to akwai matsala. Aka ce, "Idza lam yakun laha dinun afsadat dina zawjiha." Idan mace ba ta da addini, to za ta lalata addinin mijinta ma. Duk wanda ya auri mace mara addini, to nan da nan za ta lalata addinin mijinta mai addini. Ba su ma dace ba, mai addini da mara addini. Alkhabisatu lilkhabisina walkhabisuna lilkhabisat wattayyibatu littayyibin Wattayyibuna littayyibat. Kowace hula da irin kan da za ta shiga, kowane takalmi da irin kafar da za a zura masa, kowace mata da irin mijin da ya dace da ita. In kina so ki samu mijin ƙwarai, to ke ma ki ƙoƙari ki zama ƙwarai. Kun cike wajajen karatuttuka da masallatai da bin malamai, kuna ta neman addu'a Allah ya ba ku miji salihi na ƙwarai, amma kuma ke ɗin kin ƙi ki gyara kanki ki zama salihar. Daga cikin abin da yake wahal da mata yau shine kula da addini. Malamai suka ce in ba ta da addini za ta lalata addinin mijin. Shi kansa mijin da yake da ɗan addinin sai an lalata masa nasa addinin. Gare ni da zai shigo ya biyo baya. Idan kuma ta bi layin kishi, Imam Ibn Qudama ya ce wa in salaka subul al-ghairati lam yazal fi bala'in wa takdiri aishin. Idan Allah ya jarabi mutum ga rashin addinin matarsa kuma ta kama layin bala'in kishi, to wannan miji ya shiga uku, zai shiga cikin matsi, cikin bala'i, rayuwarsa kuma za ta lalace. Babban alamar mace mai addini shine kula da sallah, kulawa da azumi, karatun alkur'ani akai-akai, istighfari da tuba, sadaka da haƙuri, da tashi da daddare a yi sallah, da yin azumin nafila, duk alamu ne na cewa mace mai addini ce ke. Ma duk macen da bata wannan, to haka dai za a yi ta rayuwar, ta buga ya buga, ya shiga cikin matsi da kunci. Kuma ki sani ribar ki yau, ribar mijinki shine addinin nan dai. Ke uwa, in Allah miki arzikin 'ya'ya, matuƙar baki tarbiyyantar da su da addinin musulunci ba, to 'ya'yanki za su yi kwantai, za su daɗe a ƙar, a ruwan ma ya gagara. Da yanzu ko mutumin banza ma in ya zo aure ai mai addini yake nema, ballantana mutumin arziki, mutumin kirki. Da haka mata, don Allah ku riƙe addini, ku kula da shari'a, ku mai da hankali akan ibada. In mace tana da addini, za ku ga tana da sauƙin kishi. Idan mace tana da addini, addinin ne zai sa ko da za ta yi kishi mai zafi irin na Nana Aisha, to za ku ga kishin nata a bisa tsari take yi. Kishinta a kan son miji ne, ba a kan kashe ɗan miji ba. Kishinta a kan ƙaunar miji ne da hidima ga miji da kyautata miji da gyara jikinta wa miji, ba hallaka ɗan kishiya ba. Mace mai kishi ba ta barin jikinta da ƙazanta mijinta ya ganta da yanayin da baya so, saboda za ta ji ciwo kai ya je ya ga wata ya sha'awa. In tana da kishi mai kyau, wannan alghairatul mahmuda kenan, to za ka ta kula da kanta. Ya zama miji kullum yana sha'awar ya zama yana kusa da ki, ba wai yana gudun ki ba, ya guji ɗabi'arki kuma ya guji ƙazantarki. Ba za ki taɓa jin daɗin rayuwar aure ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, husnul khuluq. Cikin abin da yake taimakawa wajen zaman lafiya da jin daɗin zaman aure akwai kyakkyawan hali. Malamai suka ce fa inna sayyi'atal khuluqi zararuha aksaru min naf'iha. Mace mai mummunan hali, mace mai mugun hali, mace mai mummunan ɗabi'a, cutar da za ta yi wa mijinta Ya fi amfanin yawa, saboda wannan mugun halin shi zai zuga ta ce ta rashin kirki, tana zaluntar mai gidanta, wani lokacin ta zalunci 'ya'yanta, wani lokacin ta zalunci kishiyoyinta, wani lokacin ta zalunci uwar miji ma. Uban miji bai zauna lafiya ba a hannunta saboda ba ta da hali mai kyau. Uwar miji ba ta samu nutsuwa ba saboda halin matar ba kyau. Ballantana 'ya'yan karo kam, Allah ya ji kan marayu kuma wanda aka kawo mata ta riƙe kam, wannan kam za su azabtu. Halinta bai da kyau. Wata wallahi malama za ki ganta kyakkyawa da ita, masha Allah, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma kyan na fuska ne. In an shiga gida azaba, azaba, azaba. Ga tsiwa wa miji, ɗaga sauti wa miji. Yanzu sai a zagi miji, kai ɗin banza, ni kike gaya wa haka? An gaya maka kai ɗin dan abu ka har ta kika zage ni, an zage ka sai in mare ka ma. Subhanallah, abu ya munana. In dai mace ta kai ga har za ta sa maka hannu, ai sai ka tattara takalmanka suna gefe ka samu ka ƙara gaba. Mace mai mummunan hali ita ce in ta yi laifi aka yi mata faɗa ba ta ɗaukan faɗan. Ya ganta tana alaƙa da maza, kishi nasa na namiji ya kama shi, ya zo yana magana. Wance ya na ga kina magana da wannan? Wance wani irin abu ne haka? Wance ke fa matar aure ne, wannan ɗin waye? Eh, ai daman ka tsane ni, dama ai ni kan ka sa ido a kaina, yau ni daman ka yarda da ni ne, aikin banza aikin wafi. Shikenan kawai, shikenan dan na yi waya mun dan yi yar hira, mun dan yi raha da dariya, shine za a zo a samu ido, to na yi din. Wai mijinta take gaya wannan. Allah ya sani wasu mazan suna da haƙuri, Allah shine shaida. Wasu mazan gwanda su riƙe gaushin wuta a hannunsu su jure akan su riƙe matar da take tattare da su. Bai isa ba ya ga tana laifi ya magana. Eh, karuwa ce ni, ai karuwanci nake yi. To matar da kaga tana aikata laifi irin wannan, ka mata nasiha, ta ma kai bangon ƙarshe ta ce ita ma karuwa ce ma, duk abin da za a yi, to ya za ka yi da ita? Ku ji tsoron Allah, ku gyara halinku. Ga saurin hasala, sai ka ce wani makalallen aljani ne a jikinki, ana taɓa kikin zungura kin ka kama fushi da fada. Mace ce sati 2 ba ta kula miji, sayyi'atul khuluq kenan, allati kana dararuha aksar min naf'iha. Mai mummunan hali wanda cutarwar ta ga miji wallahi yafi amfani yawa. Sai ta ƙaurace maka sati 2 ba ta ma magana. Yau sati 2 kaɗan ne, wata guda. Wata wallahi in kaga ta neme ka to an yi salari ne, an kalbi salari. Nan kam za a zo a fara maka gaisuwa, ka gana goge-goge da share-share, ana neman gayyatar hira, ana matsowa kusa da kai, kana matsawa ana bin ka. To wata ya sauka kenan, 27 da 8. Mazan da ba su da wayo haka ake musu. In ta yashe ka ta kwashe dan abun hannunka, sai kuma ta dawo ta dasa rashin mutunci kuma ta ci gaba da yi. Takunan kuna ta zare mi ido kamar ba ku kuke wannan abu ma, ni mamaki kuke bani wallahi. Wani matarsa ta masa ba daidai ba, ya kira ta, ya mata nasiha, ta rufa shi da fada. Ya ce haka ta yi min bala'i malam, ni ma ne zuciya na zo na rubuta takarda na sake ta, kuma ni yanzu malam gashi abun ya zo ya dame ni, ta tattara ta tafi ta bar min yaya. Na ce daman baka isa ba ka sake ta? Sai ka je ka bata haƙuri su je su zazzabge kama da mari in ba sa'a ba, da ita da yayyanta da iyayenta. Daman wanda yake gidan gilas iya gayyato faɗan dutse da dutse?
Kana gidan gilas ka gayyato rikicin fada da masu dutse. To haka suke azaba wallahi. In ka taba ta, saboda ta riga ta kafu a gida, ta tara maka yaya. Sannan kuma musamman in ita ɗaya ne, kai macen da take ita ɗaya ne a gida tana buga mulki ko sarki iyakaci. Habba. Duk wacce ta ga ita kaɗai ne a gida, da ke nake na ga kina turɓuna fuska, in ma kin tsarguɗin da ke nake. In dai ta ga ita kaɗai ne a gida, kuma aka ci rashin sa'a ba addini, mulkin da za ta buga za ta ja mijin na a ƙasa. Zo yana ta to yanzu malam ya za a yi, ku ne kuke ba da fatawa? Na ce a'a, ai sai dai ka je ku daidaita kuma. Allah shirya da matanmu, Allah gyara musu halinsu. Ya rabbana, muna roƙonka Allah, halin da ake ciki a yau, wato gasa maza da ake a gida, gashi maza suna gasuwa a gida ko masara iyakaci. Masara, kun gane masara da za a gasa ta, a yi ta juya ta, in ta gasu ta nan a juya ta, in ta daɗa gasuwa a daɗa juya ta, sai an gashe ta ta tas. Yawa kamata suke wa maza a gidaje, sai wanda Allah ya kuɓutar. To wannan husnul khuluq, kyakkyawan hali, abu ne mai kyau. Abu na uku shine husnul khalq, kyakkyawan halitta. Akwai mutanen da kyawun mace, dirin halittar mace yana taimaka musu wajen su zauna lafiya da ita. Zai iya haƙuri da duk wulaƙancin da za ta yi masa, in dai kyakkyawa ce shi a fuskarsa a wajensa. To sai ki ƙoƙari ki gyara kanki, tunda akwai mazan da su kyan ne yake ɗaukan hankalinsu da tsafta da kuma yanayin halitta da Ubangiji ya miki. Kuma na muku bayani cewa shi kyan mace fa ya danganta ga mijinta. Kar fa ke yaudari kanki ki ce ke kyakkyawa ne, wani fa in ya ganki ma sai ya tsirtar da yawo. Allah ƙwarai, duk wacce take jin a ranta ai ita kyakkyawa ce, kyakkyawa a wajen wa? A wajen kike. Namiji kuwa sai ka kasa fahimtar ina ya sa gaba. Yanzu wani mijin naki in ya ƙara aure, in kika ga matar da ya ƙaro ya shigo da ita gida, sai ki ce yanzu wane kai ko me ka gani a jikin wannan ka auro ta? Sai ce wu ai kyakkyawa ce. Ke a wajenki ba ta da kyau, shi kuma a wajensa akwai abin da ya gani yake sha'awa a tattare da ita. Wannan yana cikin ni'ima da hikimomi da Allah ya yi wa 'ya'ya mata. Kowace mace da kika ganta akwai wani abin da kuma Allah ya ware ta da shi, namijin da yake neman ta ko yake son ta, shi kuma wannan abu yake bala'in burge shi, yake ɗaukan hankalinsa. Da haka ba wata yasasshiya, ba wata wanda za a ce wai wai wannan an zubar da ita. Komai yanda kuka ganta, wani kuma ita yake so iya rai. Kaga mutum iya gani iya wadata, sai ka ga matar da take bin sa, shi kansa ya fi ta kai a idanka, amma shi kuma gani yake a duniya ba mace mai kyau irin wannan. Haka Allah yake yi. Ina miki murna Allah sa kika samu irin wannan lamari, kin dace. To husnul khalq, kyakkyawan halitta, kyan halittar mace kuma yana daɗa kyau. Bahaushe ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Mai wasu wanka, masu kulawa da jiki, masu tsafta, ba ta wasa da ɗan turarenta, kicin ɗinta tsafta, ɗakinta tsafta, banɗakinta tsafta, gidanta tsafta, jikinta tsafta, tana kula da kanta tas tas, fefes fes, ba ta wasa da kayan ƙanshinta, ɗan turarenta. Wata ta ce da turarenta ya yanke mata, gwanda ta zo kicin ta gaba magi.
Da turarenta ya yanke mata, gwanda a zo a ce taliya ta ƙare. Ta ce ga abin da za ka mallaki miji da shi, ka yi wasa da shi. Amma wannan mace mai tsari kenan, wadda ta san rayuwa. To husnul khalq yana taimaka. Duk da cewa iyayena mata, ina son shaida muku cewa akwai mazan da fa ba halittar mace ne fa ya dame su ba. Kar fa ki yaudari kanki, kar fa ki bata kanki lokaci, ki je ki shiga wani yanayi. Akwai namijin da ba kyansa ne fa ya dame ki ba. Ni ɗin nan wani bawan Allah ya mun magana wata ran, ya ce yana so zai aure, dan Allah malam, a cikin ɗalibanka ka haɗa ni da wata. Ni ma a nawa bincike binciken na ce to ka san ku maza kuna da wahalan sha'ani. In an kawo maka wannan ka ce ta yi gajarta, in an kawo maka wannan ka ce tsawonta ya yi yawa, in an kawo maka wannan ka ce gaskiya wannan fari ne, farinta ya yi yawa, kullum asibiti za a ta zirga-zirgar wahala, ba ta iya jure wahala. In an kawo maka baka ka ce kai, da dai an sama mun wankan tarwaɗa, wacce kake so? Ya ce malam, duk wacce aka yarda da addininta, ni ba ruwana da kamarta, kyanta, mai ƙiba ne, ba ta da ƙiba, siririya ne, a'a mai halitta kaza mai ce ba abin da ya dame ni kawai, ni addininta shine ya dame ni kawai. Na yi mamakin mutumin nan, ya burge ni. To akwai irinsu kuma suna nan, la yanzuruna ila al-husni wala yaqsuduna at-tamattu'. Su ba wai suna yin aure ne don ta more ba. Akwai masu aure yan ta more, auren sha'awa, auren an ga halittar mace kawai a aure ta don wannan. Ranar da ta canja, jego ya canja ta, yau da gobe ya birkita halittar ta, sai a zubar da ita, a watsar da ita. To irin wannan auren miji mai irin wannan da zai makale akan halitta, akan kyanki kawai, ki sani fa kyan nan naki ba za ki shekara 30 da shi ko 40 da shi ba, dole sai kin canja. In yau kina jin ke budurwa ce kina tashi, a baki shekara ɗaya biyu ki fara haihuwa, wannan 'ya'yan da suke tattare da ke su za su canja miki halitta. To akwai wanda ba sa lura da kyan mace, kamar yadda aka ruwaito Imamu Ahmad ibn Hanbal wata rana iyalinsa ta rasu, zai ƙara aure, aka kawo masa mata guda biyu aka ce ya zaɓa, ɗaya kyakkyawa da halitta da kyau, ɗaya kuma ma makauniya ce ma. Sai ya ce a gaya masa halayensu, kowanne aka yi masa bayanin sharhin halinta. Sai ya ce a je a gaya wa makauniyan nan ita nake so, ita zan aura. Ki rubuta ki ajiye, Imamu Ahmad ya auri mace makahuwa, ya ajiye kyakkyawa mai halitta mai kaza kaza, ya ce a bani makauniyar. Haka ya rayu da ita har suka mutu. Tsakani da Allah, auren mace mai makanta ba sai an yi da gaske, sai an shirya. Saboda me? Kai za ka kai ta banɗaki, in ta gama kai za ka fito da ita, ɗakin ma kai za ka raka ta, ko ina ma dai, sai dai in mai basira dai ce ta lalime. To magana girki ban sani ba dai, ni ma in tambaye ku kam, ni mata makafi kuwa Allah musu albarka, Allah ƙara lafiya da imani, Allah ya ba su gidan aljanna. Wai suna yin girki ko suna yin abinci? A do Allah fa, macen da ba ta gani ta hura wuta ta ɗora girki? Da gaske kuke ko da wasa? Haddaka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gashi wata mata ƙara ta ce, malam kuma ka faɗa ma sun ma fi mu tsafta. Ta ce wai mace makauniya ta fi mai gani tsafta. Inna lillahi wa inna ilaihi, Allahu akbar.
A to gaskiya wannan ya kamata mu gyara wa'azi, mu kwadaitar da mata su rinka neman mata, mu kwadaitar da maza su rinka neman mata makafi. A to yanzu a bayanin ku ai sun fi kowa ma. To me damuwar? To za ta je ta yi wankanta da kanta, za ta shiga kicin ko kana kasuwa ta dafa abinci, kuma har ta kawo maka ta ajiye maka. Kai wai waɗannan mutane ko makafi ne a gabana ne kam. Ka Allah, lalle mata makafi akwai albarka wallahi. Kitso kuma? Allahu akbar, Allahu akbar. Ina jin basirar Allah ya tara musu. Kin ji wai mace makauniya har kitso tana yi. Ma'ana ta yi wa kanta kitso ko kitson kuɗi? Kitson kuɗi take yi? Ma'ana a rinka zuwa tana kitso? Baiwa ce. To Imamu Ahmad Allah ya masa rahama, da ya zo aka gwada masa tsakanin mata guda biyu, kawai sai ya ce a bashi makauniyar. Wanda mu yau yana daga cikin kurakuranmu da laifuffukanmu shine mun mayar da aure auren ɗanɗano, an mayar da aure auren sha'awa, an mayar da aure auren tamore. An wayi gari in mace makauniya ce, wai sai dai a nema mata makaho ɗan uwanta ya aure ta. Ba lalle ba. Mai ido da yake neman ya samu lada ya samu aljanna sai ya aure ta. In za ku tafi unguwa ka riƙe hannun kayarka ku tafi. Eh, ita mata ɗawainiya da hidima, Allah ya bashi lada. To yanzu wanda ɗawainiya ne ma, tunda an ce yanzu an samu ci gaba ma suna dafa abinci da kansu, kuma har ruwa suna ɗiba. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina ba da shawara in mai gidanki zai ƙara aure kawai nemo miki wata makauniya, Allah sa albarka, kin ga shikenan an samu zaman lafiya. Za ku yi ta abubuwan ku da ke da mai gidan ba ta ganin me yake faruwa, tunda daman kishin ku ya kai ga haka. Allah Ubangiji ya sa mana albarka. To yanzu kin ga mutumin da zai zaɓi makauniya, ya zaɓi makauniya wacce ba ta gani ya bar mai ido. Yanzu wannan aikin ga aure ne na dan Allah, ko ba haka ba ne? To Allah sa mazan mu su gane, a kula da yan uwanmu mata makafi, a rinka taimaka musu ana agaza musu. Wallahi abun tausayi ne sosai larurar ido ɗin nan. In dai idon ya riga ya ɗauke sai ga ana ta fama. Ya Ubangiji Allah ya ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka tsare mana ganin mu har mu mutu, ka tsare mana jin mu har mu mutu ya Allah. Amin summa amin, amin summa amin. Da haka haka Imamu Ahmad ya auro matarsa makauniya abunsa. Da maza sun gane wannan, in sun zo yin aure nagarta, suna bin nagarta, to da ba a samu balahira da tashin hankali da ake samu a cikin gidaje ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yawa cikin matansa da ya aura masu shekaru ne da yawa. Kuma abin da zai baki mamaki, duk cikin matan manzo Allah wajen guda 13 gaba ɗaya ba budurwa, ɗaya ce budurwa, Nana Aisha. Sauran duk zawarawa ne. Wata aure biyu, wata aure ɗaya, wata kaza, wata duka. Wata a yaƙi aka ribato ta, an je yaƙi ne aka ribato ta aka taho da ita kawai annabi auren. Auren mutunci, auren kima, auren daraja. Shi sa aka zauna lafiya. Amma duk lokacin da miji yake da high test, auren ɗanɗano, zai zo ya kashe miki kuɗi. In dai namiji ne, in dai yana son mace, zai iya kashe komai abin da ya mallaka. In dai namiji ne, duk abin da ya mallaka zai kashe. Amma kuma in baki sa'a ba a ƙarshe za ki ga wulaƙanci. Da haka ki nemi wanda yake son ki dan Allah.
Ba wanda yake bin halittarki kawai ba. Abu na huɗu, khiffatul mahari, ƙarancin sadaki. Idan ya zama sadakin bayi da yawa, to gaskiya maza suna ribibi mutum ya auri mace tunda ba a tsananta masa akan sadaki ba. Nawa za ka bayar? A ki faɗa dai hajiya. Ka ba da mata yassara kawai. Allah miki albarka. Ka ji shiru malam ba amsa, tunda na zo magana kuɗi kam ai to mi wari hala shaidi kam ai bai bolwata ai sai bai jeɗo. Ai ya za ku yi ku ji damun tunda harka ce ta talauci, ai ba za ku ji ta ba. Ina yaban mata ne masu karɓar sadaki kaɗan. Wata ta ce a ƙara gaba. Manzo Allah ya ce auren da ya fi albarka ya fi alheri shine aisaruhunna sadaqan, auren da aka bayar da sadaki kaɗan, sadaki mai sauƙi. A'a wallahi wani ni na san lamarin rayuwa, ba komai abin da Allah ya hore maka ka bayar kawai, ba damuwa, na sa albarka. Amma ni ma sai ka yi haƙuri da abin da zan shigo maka da shi gida, tunda baka ba da sadaki da yawa ba, in ka ga babu kujera to kar kai magana. Kin san maza haka suke, si ta bala'i, si ta faɗa, aikin banza, ba a lura da halin da ake ciki. A zo a ce sai ka kawo kuɗin aure 100,000 kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Su kullum abin da suke magana an ce su kawo, su kawo, su kawo. Amma idan kika tsaya kika yi tunani, ba ni ba ni miji da yake karɓa a wajen yarinya da zai aura, wallahi ya fi na abin da yarinya take karɓa a wajensa. Musamman a wannan zamani da al'amura suka juya. Ni fa in na ga yarinya budurwa tana tafiya a titi, wallahi tallahi tausayinta nake, ina tausayin ubanta. Da na ganta sai na tuno gado, gadon titi, tsada, gado, kujeru, talabishin, katifa ma ta zama masifa yau, kayan kicin, kayan nace yanzu, nace wai yanzu a haka dai ake yin auren nan. Duk wanda Allah ya jarabe shi da 'ya'ya mata a yau, wallahi yana buƙatar taimako kuma yana buƙatar a taimaka masa. Shi yasa ɗabi'an nan da ake da ita da a al'adarmu, idan mutum zai aurar da 'yarsa a masa karo-karo, don Allah a dawo da wannan ɗabi'ar. Za mu ci gaba da yi musu wa'azi gaskiya. Fi sabilillahi, ki ga yanzu dan Allah wata wallahi gadon da za a kawo wa mijinta kaɗai, tun da ya fara neman ta shekara 7 suna nema tare, wallahi bai kawo mata kuɗin da aka sai gado aka kawo masa ba. Na sani, na sani, akwai mako, mako, Allah shiryar da su. Sai ku yi haƙuri saboda kun yi yawa ne, ba yanda za a yi, ga kunan dai cunkus ɗakin tsumma. Eh, wai wani ya ce kamar jamfa a Jos. Eh, sai ku yi ƙoƙari ku gyara halinku don ku ƙara daraja, ku ƙara matsayi. Ku yi haƙuri, duk abin da kuka kawo gidan miji, ku yi da kyakkyawan niyya kawai. Uwa in kin tashi za ki yi auren yarki, ki daina tunani kawai tsadar kaya, kawai ki je ki saya. Allah sa albarka, Allah ya mayar miki a gidan aljanna. Amma wallahi in dai ba a samu gyara ba, nan gaba wallahi sai an fara gudun aure. Yanzu wanda Allah ya jarabe shi yana talaka, matarka ta sulluɓo maka 'ya'ya mata, ta tara maka 'ya'ya mata akai akai wajen 5, 6, 7, musamman mai mata biyu, mata uku. Wancan ta haihu, ta haifa maka 'ya mace, bayan wata ɗaya biyu wancan ita ma wai tana hanya, ita ma ta sulluɓo maka wata 'ya mace. Ga can ta uku ita ma tana tagumi, jira take yi, ita ma ta kama. Ga can amarya ita ma a ce tuntunin an ba ta EDD ɗinta, a watan 3 za ta haihu, ita ma ta kawo maka. Waɗannan yara 'yan matan su huɗu gaba ɗaya rana ɗaya lokaci ɗaya za su tashi. To yanzu kana matsayin talaka, kana fama da masara, sai Allah ya fito musu da manema lokaci guda.
Yaya za a yi? Ba bacci. Allah Ubangiji ka buɗa wa masu ‘ya'ya mata a gabansu, ka ba su abin da za su aurar da su. Wannan tsada da bala'i da matsi da ake ciki, ya Ubangiji ka ba da mafita. Allah ka sa maza su gyara yanzu su dawo su rinƙa yin kayan ɗaki kawai. Yawwa. Kawai nan gaba in namiji zai yi aure ya zo ya kayan ɗakinsa. Yawwa. Kana son ‘yata? Eh, bismillah. To ka je ka siyo gadonka, daman naka ne, katifarka daman naka ne, kujerunka na falonka je ka siyo, kayan kicin ɗin da za a tuƙa maka tuwo, tuwon da za ka ci sai an kawo maka. Da maza za su gane wannan, to da sun fi darasta matan. Mata, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, kai na ce Allah ya ƙara muku albarka. Wata bayan an yi wannan hidima an kashe kuɗi an kawo waɗannan kayayyakin, wai har wani abu ake kawo wai sunansa wai gara. Wani ya ce yana neman aure, sai ya ce da Allah a ɗan bincika mu a gidansu ana gara kuwa? Aka ce ana iya ce to yawwa yanzu na gane magana. Wata baiwar Allah yar arziki, iyayenta mutanen kirki, wallahi da aka zo aurenta dan uwa yake gaya mini, garanta a kori kura guda ubanta yayi na kayan abinci. A kori kura, buhunan shinkafa, katon katon ɗin taliya, buhunan wannan fulawa, jarka jarka gala, mene ake cewa yelo yelo na man gyaɗa, yelo yelo na manja, da magi da gishiri, buhu buhu da kuskus kuskus, a'a, da katan katan na gwangwanin madara, katan katan na gwangwanin tumatir. A kori kura guda aka zo aka juya bayan a kori kura nan ana ta saukewa. Mai gidan nan cewa ke masha Allah, masha Allah, masha Allah, ai dole kai masha Allah. Amma wulakanci ɗa namiji in ba sa aka yi ba, shekara guda ba za ta yi ba sai ya zagi yarinyar nan. Allah, Allah, Allah ka ba mu mata masu yin garan nan. A'a, to ai ya fi ai. Kai ko wannan hali da ake ciki aka zo aka dan haɗo maka da gara, ai ka dan huta ko dai. Allah mana afuwa. Ku ci gaba da yi, al'ada ce mai kyau ta mutunci da kyautatawa. Me hikimar yin gara? Iyaye suna sa a yi gara ne wai dan a riƙe musu yarsu, kamar yadda aka riƙe abincin nan da suka kawo, kamar yadda aka karɓa hannu bibbiyu ba, an karɓa hannu bibbiyu ba, to a riƙe musu yarsu ma hannu bibbiyu. Amma namijin wannan zamani sai wanda Allah ya kuɓutar, sai ya gama cinye garar ya biki da mari kuma. Ina shirya da su. Abu na biyar, a oke, abu na huɗu, a magana akan abin da ya shafi sauƙin sadaki, akwai riwaya da ta zo kamar da Imam Abdulrazak ya fitar a cikin Al-Musannaf, la taghalu fi muhuri nisa, ku daina yin tsada a cikin wato sadakin mata. Ba a son a tsananta sadakin mata, sannan kuma ba a so namiji ya rinka sa ido akan dukiya da kuɗin mace, ba a so sa ido na ƙwaralla akan abin da mace ta mallaka take da shi, ko kafin ka aure ta ko bayan ka aure ta, wannan ba a so. Sufyan ibn Sa'id al-Sauri rahimahullah yake cewa idza tazawwaja ar-rajulu wa qala ayyu shay'in lil mar'ati fa'lam annahu lis. Duk wanda ya auri mace, aka kawo masa mace sai ya fara bincike akan kuɗinta, tana da kuɗi, tana da kaza, ko yake neman ya karɓi kuɗinta, ya ce to ku sani wannan mutumin faɗan fashi ne da makami. To ina wanda yake cewa alat ɗinta albashinsa gaba ɗaya tura masa? A wannan ba daidai ba ne. Ka bar mata albashinta, ka bar mata. Ita ma tana da iyaye, tana da ƙanne, tana da 'yan uwa, tana so ta sayi hijabi, tana so ta sayi takalmi, tana so ta gyara jikin, tana so ta gyaran ɗaki. Wasu mazan wato abin ni na rasa ma ta ina zan kamo shi wallahi.
Ana kukan mata ba sa sana'a. Mace ta zo ta kama 'yar sana'anta, mijinta ya karya jari. Mero a waya kenan, Mero, hajiya, in yi zai karɓi kuɗi a wajen ki sai ki daina hajiya, to zai karɓi kuɗi kenan. Da Allah ko madam, iyi, in dai kin ji namiji yana cewa matarsa madam madam, to zai yi kifiya kenan, Allah kiyaye. Ba ni 3,000, ta shiru, ya za ta yi? Haka za ta ɗauka cikin ɗan cinikin da ta yi ta bashi. An yi baƙi, ƙanwar uwarsa ta zo ziyara, ba ta ba da notice ba, ta zo cin arziki ita ma, Allah mata albarka. Za ta tafi, sai kika kira shi, to gafa inna fa za ta tafi, to ba ta 10,000, kin ɗauka kin bayar. Mutumi kan in ya dawo kina tsammanin zai baki 10,000, zance fa ya tafi. Kuma in kin zo bayarwa sai ce ba ta 10,000 ki ce ni na bata. Yi kuɗin cefane ya ƙare, an ɗora abinci, gas ya ƙare, a tura a je a siyo. Nawa ne abin ɗin gas ɗin? Lita 12. Ai wannan ambuba na gas ɗin 28,000 ne. Ba ni aro in kin ɗora. Wallahi da haka mazan suke karya mata. An wayi gari yau da yawa mata in suna da kuɗin su ta sun ji mai gida ya dawo, sai su yi haka, sai su cusa a nan, sai su zauna, sanda dawowa, ya gajiya, ya gida, ba za ta tashi ba, irga kuɗi take, saboda in ya ga ya kyallara ido ya ga kuɗinta baya da nutsuwa, sai ya kashe kuɗin nan. Ba cewa ne kada mace ta taimaki mijinta ba, ba haka nake nufi ba, a fahimce ni. Amma ina magana ne akan maza waɗanda suke masu ƙeta da mugunta. Ɗan jarin matarka bai wuce 100,000 ba, duk ka ƙarar da ita da bani bani, ko 30,000 ma. Yara in sun zo ba kuɗin break, ba su a ciki. Ɗan magi ya ƙare, siyo min ki bani. Wallahi akwai matar da ta ce, malam, abin da yake haɗa ni da mijina, bani baninsa idan ya karɓa, duk da na zo da takarda ina masa lissafi a biya ni 'yan kuɗi na saboda zan saro kaya. Ta ce to lokacin muke bala'i da shi, yi ta zagi na, aikin banza, rashin mutunci, ba a ganin me nake a gidan nan, ke da an ɗan karɓi a banki ki zo ki ta damun mutane, kina ta kaza, kina ta kaza. Ni wallahi na san ba ƙauna ta kike ba, wannan zaman aure zaman a tatike ka, ke ba wata gudunmuwar da zaki bayar, ke kaza, ke kaza. To dan Allah, namiji yana yi wa mace wannan, yaya za a yi gobe idan ta ji ya shiga cikin matsi ta ɗauki ɗan jarin ta bashi? Kuma ka zauna baka da jarin, baka da sana'a, kai ta ganin tasku da baƙin ciki da ɓacin rai. Ka je unguwa, ɗan abin da bai fi ƙarfinka ba, kana ganin ƙawaye suna sayan abu, ba za ka iya saya ba. Ɗan panties na 'yan yara ana ɗan tallan su ana sayarwa 500 500, 1,000 ɗaya, guda uku 1,000. Kana so ka sayo jaririnka, baka da kuɗi. Yau mace fa nan ma da maza suke yi keke da keke suke yi. Wai wani wai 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 na daina ba da kuɗin cefane, na daina bayarwa taro, wallahi ba zan baki ba. Duk abin da ake so sai dai a je shagon ɗan Jummai, a je a je a karɓa, a je a je a karɓa. Sai ta ce to ai ka ba da kuɗin tattasai da tumatir. Ya ce wallahi ba zan bayar ba, sai dai in siyo in sa a markaɗo, ki zo mu zauna a ɗauko ludayi ludayi ana ɗurawa a farar leda ana ajiyewa na sati sati. Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Allah ya haɗa ki da bola ɗan mammako kenan. Aunawa yake yi. Ɗan kuɗin kayan miya da zai baki, ki ɗan sayo, ya ɗan rage. Wata kina da albasa, ki ce kar a siyo da albasa, ɗan canjin ki ɗan soke. Bai yadda ba, wai shi zai je ya siyo.
In ya sayo ma saboda keta sai ya biya ta injin markaɗe, a je a markaɗo, ya taho da fararen ledodinsa. Kin ji sai ka ce suga zai ƙulla. Mata suna haƙuri, Allah ba ku haƙuri, ku ta haƙuri za ku samu lada, ku ta haƙuri za ku samu lada insha Allah ta'ala. Ni ne na faɗa, duk macen da take neman tsira da zaman lafiya, aurenta ya zauna lafiya, ki ɗan nemi 'yar sana'ar ki, 'yar kaf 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 a ɓoye ko a bayyane. Ɗan abin da kika ga za ki samu taro da kwabo, kar ki wasa da shi. Ni shawarar da nake ba kenan. Amma ka zo ka fuskanci wulaƙanci a wajen miji, wulaƙanci a wajen 'ya'ya. Yaro kullum ya buɗe baki ya ce mama ba ni, ba za ka iya bashi ba. Ke kin miƙa hannu a wajen ubansa ba ni, yaro shi ma ya zo. Haka fa ake sa layi, uwa layi, 'ya'ya layi, duk mai gida zai fita, kowa ce a ciki a bata. Yanda za a ba wa yara, ke ma haka za a baki. Tunda Allah bai haramta miki sana'a ba, na Khadija ma ta yi sana'a, ki je ki sana'ar ki. Ku daidaita da miji, wace sana'a ya yadda ki. Allah ji kan matan Maiduguri, Allah musu albarka. Wani ya ce min, ai malam, da yawa da kake ganin huluna da kake gani, huluna da kake gani ministocin Najeriya suna sawa da gwamnoni, yawanci mata ne a Maiduguri suke ɗinka su. Mace guda ɗaya a Maiduguri sai ga tana juya kuɗi 100,000 kaza. Tana zaune in ta gama girkinta ta iya ɗinkin hula, zat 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 zat, ta yi hula mai kyau a wanke a buge a turo mata hula 100,000, 200,000, dubu kaza. Akwai inda wallahi mata ne suke. Allah ji kan matan Wudil, Wudil ɗin Kano. Da yawa a cikin matan Wudil su ma suna da sana'a. Kin san me? Yawancin aikin nan da kuke gani, zargo, a menene, saƙo, wane ne, aikin maza ɗin nan da ake yi na ɗinkin rigunan maza, wallahi yawanci matan aure ne a cikin gida suke yi. Idan tela ya karɓo aiki, sai a samu mace, matan aure sun iya ɗinkin kayan maza. Ma'ana aiki da ake yi asake ɗin nan, aska aska. Mace sai ta zo ta karɓi ɗinkin 80,000, kwana uku huɗu ta gama, zat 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 ta ɗinki, a kai a buge a gyara a bata kuɗinta. Ina laifi? 'Yan sana'o'i, wata ɗan sabulu ta je ta koyi inda ake yin sabulu, omo, wata man shafawa ta iya, wata ita kaɗai fa ta iya sana'a ya fi bakwai. To wannan rayuwar, ina dada jaddada miki, namijin wannan zamanin ba zai iya ɗaukan nauyin ke kula da ke ba, da yawansu ba sa iyawa saboda yanayin rayuwar ya canja. Mu rufa kanmu asiri kawai, mu sauwaƙe wa matanmu in za su yi sana'a ba zai taɓa mutuncinsu da zaman aurensu ba, su je su yi. Wabtagu min fadlillah, ke ma ki nema, ki rufa kanki asiri. Hijabinki ya mutu, za ki fita unguwa, ya ki canja miki. Za ki je wajen babanki ne ki ce canja miki hijabi? Ba za ki je ba. Amma inda 'yan kuɗin ki fa, shikenan. Matan da iyayenmu da kakanni wallahi ba sa wasa da sana'a, amma matan yanzu sangartattun mata ne. Matan Indomie da taliya, matan TikTok da Facebook da danne-dannen waya da chatting, ba a da aiki sai dai a zauna a kujera a ɗaki a kwanta a haka ana ta danne-dannen waya ana chatting. Ba sana'a ba aiki. Ba dole miji ya zo ya daka miki tsawa ya miki wulaƙanci ba. Ƙawaye ana ta abin arziki, kowa tana ɗan ba da wani abu, ana karo karo, ke kam sai dai ki tagumi. Wance ya aka yi? Sai ki tuna, Allah ba da sa'a, ku je dai ku yi ku gama. Ba ta iya ba da kokobo ba saboda ba ta da harka. Ta isa ta buɗe baki ta tambayi mai gidanta?
An nusantar da ke, an fadakar da ke. A'a, na tashi a garin nan, na san iyayenmu da kakanni. Wallahi tallahi malama, za ki ga mace tana kiwon kaji a gida. Ni a gidanmu na tashi na ga mahaifiyata tana kiwon kaji, kuma na tabbatar kajin nan ba na babana ba ne. Idan an yi wa yaro kaciya a gidanmu, a zo a cinikin zakaru. Ga zakaru na, nawa za ka siya mai gida? Ya lale mata kuɗin ta ya bata. A yanka zakarun nan, ita ce kuma farkon mai ɗanɗana miya. Ina ba ta ana fahimta. Yan agwagin nan a gidajen ƙauye, sai ga mace tana kiwo tattabaru, wata matar tana yi. Fi sabilillahi, ki ga wata mace tana sai da gishiri, wata tana ɗan ƙulla omo, manja. Akwai matan da duk unguwa wallahi a gida ake zuwa ake sayan manja. Yanzu ko masu shago duk sun ƙwace saboda ba kwa yi. Amma yanzu kina siyo manjan ki jarka ɗaya, jarka biyu mai kyau, yalo ɗaya, yalo biyu mai kyau, kika sauke farashi, kika ɗan rage ko ₦2, ₦3 ko ₦5 kika rage, wallahi layi za a dinka miki. To mata yanzu ba sa yi sana'o'i, duk kun bari, sai shegen riƙe babbar waya. Ku dai burin ku waya. Wai yanzu mace sai ta zo ta wai gaban miji, daga gaban miji tana mata tagumi, me ya same ki? Ba da data, saka min data. Mata, data da za ta sa a waya, tana jiran sai mai gida ya sa mata data. Wayata ta ɓaci, a kai min gyara. Ke fa, ya kamata namijin ya yi miki, ya kamata ya yi miki, to amma bai yi ba, bai yi ba. Kun bar sana'o'i ba kwa yi. Yanzu hatta a wasu ƙauyukan da aka ci gaba, matar aure wallahi malama sai kiga tana sana'a, shinkafa da wake ne take, 11 rana ta gama shinkafa da wake. Duk wanda ya je gona ya dawo sai ce a je gidan wance, lafiyayyen shinkafa da wake. Kana zuwa azahar sai ya ce ya ƙare. Ƙosai ɗin nan in kika iya ƙullinki mai kyau kika gyara, ko 'yar aiki za ki iya samu ku haɗa kai a unguwa, kullum garin Allah ya waye a ji ƙosanki yana tashi, layi za a yi a zo a siya, kin samu sana'a. Amma yanzu tunda ba ku yi, da ido na na ga yanzu namiji ne fa yake fitowa waje, wai ya zo ya kafa murhu, wai yana jefa ƙosai. Da ido na na ga namiji yana bulum bulum bulum, na ce Allah da ikonsa, wallahi ba ɗan daudu ba ne. Ai sana'ar taku ce ta mata kuka daina. Da na sani gidan mata masu sana'a suna da yara ƙanana almajirai da za a ajiye. Idan mutum ya zo sai ta ya tura yaro, na nawa za a zubo, sai a irga. Ba sai ta haɗu da miji ba. Ɗan wake, Allah jikan mai ɗan wake, ai ba kuma santa ba kukan yawanci mai ɗan wake a nan unguwar. Ina kika santa? Lokacin mamanki ma ba haife ta ba. Ni ɗin ma da nake magana mai ɗan waken, tun muna yara ne, in kwaɗayi ya kama mu sai mu je mu ɗan yi wasa, mu yi ƙoƙari mu tuntsuran mata da tukunya, sai ta ce to bari a ɗan baku kuci. Tsohuwa ce, sunanta mai ɗan wake, layi ake wallahi. Kake ta kallo na kai ma Abdu ba sanin ta kai ba, wannan harka ce ta manya. Wannan dattawan su ne za su san mai ɗan wake waɗannan. Yawwa, ga Hajiya Mari. Mata masu sana'a, Allah ya musu albarka, sun rayu cikin yanci. Ki ga mace idan aka zo aka haihuwa, in mai gida ya samu kariyar arziki, da kanta take tura a siyo mata ragonta na suna. To tana da sana'a, tana da sana'a. Da Allah gafara da Allah wani barayi kuma ɗauke ɗauke ne yayi, sai dai Allah sauke. To bari dan dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Ni dai gaskiya ina ba da shawara mata ku rinka sana'a. Yawwa, kuma in an ba da kuɗi na jari, don Allah ku daina cinyewa. Yawwa, ku daina cinyewa. Na taɓa gwada wannan a gidana, na ɗan rarraba jarin nan, ina ganin cewa zan ɗan samu nima a ɗan ɗaga mun ƙafa. Bini bini ba ni kaza shi, ni kan ba na ba da jari ba. Bayan kwana kaza, 'yan watanni, sai a zuwa ce yi kuɗin da sun riga sun ƙare. Na ce me ya ƙarar da su?
Cinye kuɗin jari a wajen ku, ba ku da kirki. Allah ya shiryar da ku, Allah ya ganar da ku. Wallahi mu dai maza muna son mace dai tana ɗan abinta, ta ɗan ɗaga maka ƙafa, ba za ta sa maka ido ba. Amma mace ta zo ta shiga maka layi tare da 'ya'yanta, komai sai ka mata. Allah sa mata na su ji wannan karatun da na yi wallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah.